Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taufik, wanda marubuciya Hafsat A. Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a haka suka yi sallama, tagumi ta yi, wani kukan ya sake zuwar mata sabo fil. Sai da ta gaji don kanta ta miƙe ta ɗauro alwala duk da nauyin da cikinta yake. Haka ta yi sallah tana kai wa Allah kukanta. Washegari kamar yadda ta saba, tun da ta yi sallah ta fito ta gyara ko'ina ta shiga kicin. Abinci mara nauyi ta girka musu ta jere su, sannan ta nufi ɗakinta ta yi wanka. Ta shirya cikin atamfa ɗinkin doguwar riga, don yanzu ba kowane kaya ne yake mata ba. A hankali ta fito, direct ɗakinsa ta nufa duk da tana jin zuciyarta yana wani irin bugawa. Da sallama a bakinta ta shiga, zaune ta same shi yana aiki a system ɗinsa. Risinawa ta yi cike da tausayin kanta ta ce, "Abban, ina kwana?" A hankali ya ɗago ya kalle ta, ji ya ta yi mugun bashi tausayi, da sauri ya daina kallonta. Bai kuma amsa ba, ya ci gaba da abin da yake. Nabiha ganin kamar bai ji ta ba ne ya sa ta ɗan ɗaga murya ta sake gaishe shi. A hasale cikin harshen Turanci ya ce, "Da Allah tashi ki fice min daga ɗaki, ba na ce kar ki sake zuwa inda nake ba ne kam." Jikinta na rawa, hawaye na biyo wani na biyo ɗan uwansa, ta ce, "Don girman Allah Abban, ko ma me na maka ka yi haƙuri ka yafe min. Ka daina hora ni, wallahi ba zan iya jurar hakan ba. Don Allah ka yi haƙuri. Ga can breakfast yana jiran ka." "To na ji, tashi ki bar min ɗaki." Cikin kuka ta ce, "Tom, na gode." Miƙewa ta yi da ƙyar ta fice a ɗakin, zuciyarta kamar za ta fito daga ƙirjinta. Zama ta yi a falon, duk yunwar da take ji sai ta ji a yanzu sam babu ita. Tana nan zaune ta ga ya fito cikin shirin fita, sai baza ƙamshi yake. Ko kallon inda take bai ba ya sa kai har zai fita ya ciro damin kuɗi ya ajiye mata ya fice. Da idanu kawai take bin shi, tuni hawaye suka cika fuskarta, kuka take kamar ranta zai fita. Faɗi take, "Abuwan, me na maka da zafi haka? Ta ya za ka dinga wahalar da zuciyata kamar ba ka da imani? Anya ko da ɗin ma kana so na? Wannan wane irin zalunci kake min haka? Wayyo Allah na. Allah ka cire mu daga cikin wannan sarƙaƙiya. Allah ka dube mu da idon rahama. Abuwan ya sauya min, ban san me na masa ba. Tunda muke tare shaƙuwa ce da sassanyar ƙauna da zaman lafiya ke wanzuwa cikin rayuwarmu. Amma ga shi a 'yan kwanakin nan yana ƙoƙarin kifa mu da ƙasa." Tun daga wannan ranar haka suke rayuwa, baya kula ta baya kuma cin abincinta. Sai dai a kullum zai ajiye mata damin kuɗi tare da duk abin da za ta buƙata. Gaba ɗaya ta fice a hayyacinta. Ta yi baƙi ta rame, a ɓangaren shi ma gaba ɗaya ya fi ta rama. Don sam baya cin abinci sai ruwan Lipton. Su Sweetie ma a yanzu baya sakar musu kamar da, duk da yana kula da su yadda ya kamata. A yanzun cikin Nabiha ya shiga wata 9, cikin ya sake yin tulele, tana tafiya cikin za ka fara hangowa kafin ita. Sweetie ta yi ta yi ya dawo da ita ya ce sam ba zai yi ba, dole ta sa Sweetie ta tattaro ta zo. Ta sha mamaki sosai yadda ta gansu gaba ɗaya sun sauya. Ko da ta tambayi Nabiha ce mata ta yi ba komai. Dan ta yi alƙawari ko namanta yake yankawa yake gasawa ya ci, ba za ta sanar wa kowa rayuwar da suke ciki ba, sai Allahn da ya halicce su. A kullum za ta kai talatainin dare tana kai wa Allah kukanta. Zaune take a ɗakinta gaba ɗaya, tun safe take jin gabanta na faɗuwa Sweetie ta shigo. Duk ta fice hayyacinta ta ce, "Nabiha, Taufik ne yake ta aman." Sai kuma ta yi shiru tunawa da lalurar da ke tattare da ita ta ce, "Taufik ne ba lafiya, an kai shi asibiti. Bari na je na gani, yanzu zan dawo, in na ga jikin da sauƙi zuwa safiya kuma sai mu je tare da ke." Ai zumbur ta miƙe ta ɗauki mayafi ta ce, "Sweetie, don girman Allah ki bari mu tafi tare, ko kin bar ni a nan ba zan samu nutsuwa ba wallahi." Ba yadda Sweetie ta iya, dole suka fito suka tafi tare. Ba su wani tafiya sosai ba suka iso katafaren asibitin, ko da suka iso ba su samu ganin shi ba saboda ana ba shi taimakon gaggawa. Zama suka yi tun Nabiha na tsumayen fitowarsa har ta karaya. Wasu hawaye masu zafi suka fara sintiri a kan fuskarta. Sweetie ma da take daurewa sai da ta yi ƙwalla, sai ƙarfe 11 na dare suka fito. Fuskar su nan duk ta kacame da gumi. Da sauri Papa ya yi wajensu wanda ba su ji zuwansu ba su anti a abinka da masu naira.
Ofis ɗin Dakta Papa ya yi, bayan sun zauna ne Papa yake tambayar dakta meye matsalar son ɗinsa. Nan dakta ya gyara zama ya ce, "I'm so sorry, Alhaji. A iya bincikenmu mun gano blood cancer ne yake damun ɗanka, kuma yana stage na ƙarshe da babu abin da za mu iya masa sai yadda Allah ya yi. Sam ba a taɓa mata magani ba, hakan ya sa ta cinye shi tas. Duk da bata bayyana ba, amma na san dole za ta nuna masa alama. Sai dai kuma Alhaji, kar ku karaya, akwai wani ƙwararren likita da ke London. Zai zo nan a gobe, zai iya duba shi ko zai iya masa aiki a wannan stage ɗin. In aka yi sa'a sai ku ga an dace, amma gaskiya yana cikin matsanancin hali. Duk da bincikenmu ya nuna yana ɗan shan sigari, duk da ba wai ita ce ba, amma shan sigarin ma ya taka muhimmiyar rawa wajen ƙarfafa ciwon." Papa cike da mamaki, tsoro, fargaba ya zauna tamkar mutum-mutumi yana kallon dakta. Gaba ɗaya ji ya yi duniyar tana wani irin juya masa, gumi ta ko'ina tsatstsafo masa take. Cike da tashin hankali ya ce, "Blood cancer? Ya Allah! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Son ke ɗauke da blood cancer? Ka yi haƙuri Alhaji, abin da bincikenmu ya nuna kenan. Amma likita, kana da tabbaci gobe dakta zai zo? In ba zai zo ba gwara na ɗauke shi na fita da shi." Kar ka damu Alhaji, insha Allahu gobe zai sauka da safe, kuma a asibitin nan zai fara sauka. Insha Allahu yallaɓai, shi za a fara dubawa, da izinin Ubangiji zai samu lafiya. To Allah ya sa hakan, dakta. Amin ya Allah. Fitowa Papa ya jikin shi duk a mace, hayaniya ce take tashi na ɗimbin jama'ar da suka zo duba Taufik. Babu masaka tsinke, tuni gidan rediyo da TV sun watsa ba shi da lafiya saboda a wajen meeting ya faɗi. Yana aman jini. Babu yadda ba a yi ba akan su tafi amma sun ƙi, addu'a suke ta yi na Allah ya ba shi lafiya. Nabiha ta yi kukan har ta gode wa Allah ko da Papa ya iso. Ganin yadda jikinsa ke mace ne ya ƙara kashe musu jiki. Nabiha ta kuma fashewa da kuka. Sweetie ce ta yi ƙarfin halin tambayarsa me likita ya ce. Ƙaƙalo murmushi Papa ya ce, ya ce jikin shi da sauƙi, kar ki damu. Ya faɗa haka ne don ya san in ya faɗa musu gaskiya sai sun shiga damuwa fiye da wanda suke ciki. Ɗakin da aka kai shi suka shiga, kwance yake kamar gawa, baya ko motsi. Oxygen ɗaure a hancinsa, ya yi wani irin fayau, ya rame, fuskar nan tasa ta yi wani wasai sai sheƙi take yi. Nabiha ta ƙura masa idanu, ko ƙyaftawa ba ta yi, babu mai cewa ɗan uwansa kanzil. Har wajen ƙarfe 1 dakta ya zo ya ce su fita, amma sam Nabiha ta ƙi. Dole aka bar ta ta kwana da shi, su kuma suka tafi gida ba don sun so ba, sai don haka dokar asibitin take. Jama'a da ke waje kuma sam sun ƙi tafiya, sai ma ƙaruwa da suke yi. A hankali Nabiha ta ƙaraso gaban shi ta zauna a kujerar da ke gefen gadon shi. Hannunsa ta ɗauka ta ɗaura a wuyanta ta kwanta a jikin shi. A tare suka sauke wata nannauyar ajiyar zuciya, sai a yanzu ta ji hankalinta ya kwanta. Duk da bata san me yake damun Abban ɗinta ba, amma ganin Papa bai faɗa musu ba, ta san ba wani ciwo ba ne mai zafi haka. A haka bacci ya ɗauke ta. Cikin bacci ta ji ana shafa kanta, a hankali ta ɗago suka haɗa ido. Ya sakar mata sassanyen murmushi, ita ma murmushin ta mayar masa cike da ɗoki. Dan rabon da ya yi mata murmushi har ta manta. Cikin sanyin murya ta ce, "Abban, ya jikin naka?" Da sauƙi baby na, ya bebinmu, fatan duk suna lafiya. Shagwaɓe fuska ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Babyn, ka manta da mu? Bayan ka manta da mu ba ka kula mu, ba ka zuwa inda muke." Murmushi ya cikin sanyin muryar mara lafiya ya ce, "Baby, ba za ki gane ba ne, amma dai na san yau komai ya zo ƙarshe. Ina neman yafiyar abin da na miki, duk da ina da dalilin da ya sa na miki hakan. Amma sai bayan bana nan za ki san dalilina, duk da na san ba lallai abin da na yi ya sa abin da nake gudu ƙin faruwa ba. Ina roƙon ki da ki yafe min, baby na." Cikin rashin fahimtar inda zancen shi ya dosa ta ce, "Ni ba ka min komai ba, Abban. Allah baka lafiya, mu koma gida abinmu." Murmushi ya tare da girgiza kai, a zuciyarsa ya ce, "Ai ni da gidan nan kuma har abada sai dai in gawata." Likita ne ya zo ya duba shi, ya gansa ras kamar ba shi ke jinya ba, hakan ya sa ya cire masa na'urorin. Da taimakon dakta ya je ya yo alwala, ita ma ta yi. Shi ya ja su sallah sannan suka haye gado. Ya rungume ta tsam a jikin shi suka yi bacci. Nabiha ji take duk wani damuwarta na duniya ya kau. Ba ta da wani sauran damuwa tunda Abban ɗinta ya bar fushi da ita.
A haka su Sweetie suka zo suka tadda su rungume da juna, sun yi farin ciki sosai jin samun sauƙinsa. Hayaniyarsu ne ya tada su. Suka fara gaisawa da tambayarsa jiki. Nabiha suka zuba wa abinci domin shi ba zai ci komai ba don yanzu za su shiga tiyata. Karɓa ta yi ta ɗan lakita, ta ɗan lakaci kaɗan ta bar shi. Dakta ya zo ya ce za a shiga tiyata yanzun. Gaba ɗaya mamaki ne ya kama 'yan ɗakin. Har Taufik. Papa ne ya ce, "Masha Allah, Allah ya sa a yi a cikin nasara." Da mamaki Taufik ya kalli Papa ya ce, "Papa, tiyata kuma? Don Allah kar ma a soma, ko an yi ko ba a yi ba. Tafiya ta zama wajibi a gare ni. Kar a ɓata wa likita lokaci, akwai masu buƙatar tiyata da yawa. Ba saura ba, don Allah mu bari." Gaba ɗaya 'yan ɗakin jikinsu ya yi sanyi har Papa, domin Papa bai san Taufik ya san yana da blood cancer ba. Ya so har sai an dace sannan ya sanar wa kowa. Sweetie ce cikin tashin hankali ta ce, "Wai ni kam akan me kuke ta magana ne? Ban fa gane ba." Papa ne ya sanar da su komai, ya manta shaf da Nabiha tana wajen, sai jin ƙararta kawai suka yi ta zube ƙasa sumammiya. Da sauri Taufik ya tallafe ta ta faɗa jikin shi, cike da tashin hankali yake jijjiga ta, gaba ɗaya ya fice a hayyacinsa. Su Sama tuni sun fara kuka. Sweetie da Anty Sa'a ne suka ɗauke ta suka kai ta ɗakin da likita yake nuna musu. Taufik kuma cikin umarnin Papa aka fara shirin yi masa aiki. Gaba ɗaya hankalinsa na wajen matarsa har sai da ya ji ta farka lafiya hankalin shi ya kwanta. Sannan suka shiga. Sun shafe awa 3 sannan suka fito da shi kwance kamar gawa, sai dai kuma aikin ya yi kyau. Saura a jira tashinsa. Nabiha tana can an hana ta zuwa, sai da ya shafe awa 1 sannan ya fara buɗe ido a hankali yana sakin murmushi. Ganin ahalinsa tsaye a kansa, cikin sanyin murya ya ce, "A kira min baby, don Allah a kira min baby." Anty Sa'a ce ta kirawo ta, tana zuwa ta faɗa jikin shi ta saki wani irin marayan kuka. Murmushi ya ce, "Baby ke ce? Baby, na so na rayu da ke amma ba dama. Mutuwa zan yi, ina roƙonki da ki yafe min duk abin da na miki. Na san na ɓata miki sosai, kin kuma yi haƙuri ba ki nuna gazawarki a kan hakan ba, tabbas ke ɗin 'yar aljanna ce. Allah Ubangiji ya miki albarka." Cikin kuka ta ce, "Abuwan, ba za ka mutu yanzu ba, insha Allahu mutuwarka ba nan kusa ba. Ka daina faɗar hakan don Allah." Murmushi ya sakar mata tare da ƙara riƙe hannunta ya ce, "Baby, ina so ko bayan ba raina ki kular min da kanki da kuma abin da za ki haifa mana, ku rayu cikin farin ciki." Sai kuma ya kalli Papa da murmushi a kan kyakkyawar fuskar shi ya ce, "Papa, ka zo kusa da ni don Allah." A hankali Papa ya ƙaraso, jikinsa a matuƙar sanyaye. Zai yi magana suka ji hayaniya na tashi. Shugaban ƙasa ne ya shigo da tawagarsa, mutane kamar tsaki, duk ƙusoshi ne. A mutunce suka gaisa gaba ɗaya da tambayar ya mai jiki, ba su wani jima ba suka tafi. Bayan ajiye musu tulin kuɗi da kayan dubiya, duk da su Papa ba su da buƙatar kuɗi domin sun tara, amma sun nuna murnar su ainun. Suna fita Taufik ya kamo hannun Papa da na Sweetie yana sakar musu murmushi. "Don Allah ku yafe min abin da na muku tun ina yaro har izuwa yanzu." Sweetie ce cikin kuka ta ce, "Wai me haka kake yi Taufik? Duk kana karye mana da gwiwa fa." Murmushi ya ce, "Kar ki damu Sweetie na, ki yafe min don Allah. Na yafe maka son, duk da ni dai baka taɓa min laifi ba." Papa ne ya ce, "Insha Allahu za ka samu lafiya. Na yafe maka duniya da lahira." Wani sanyi ya ji tun daga kan yatsan ƙafar shi har izuwa tsakar kansa. Nan ya yi ta roƙon yafiyarsu har ƙannensa, ya ce, "Za ku ga ina takura wa rayuwarku, ba don komai nake hakan ba sai don na ga gobenku ya yi kyau. Ko bayan ba na nan ina roƙonku da kada ku sauya a yadda na san ku, ku ci gaba da yi wa iyayenmu biyayya." Da gudu suka iso gare shi tare da sakin kuka suna faɗin, "Insha Allahu Hamma, kai daina faɗar hakan, tare za mu rayu har ƙarshen rayuwarmu." Murmushi ya kuma yi ya shafo kan Nabiha da take ta kuka kamar ranta zai fita ya ce, "Baby, ki daina kuka kin ji ko? Kina so na yi fushi da ke ne?" Da sauri ta girgiza kai alamar a'a. "To ki share hawayenki. Ki daina kuka kin ji?" Da sauri ta goge hawayenta ta ce, "Na bari Afwan." A hankali ya fara ƙoƙarin tashi, ganin haka ta taimaka masa. Papa ya ce, "Ina za ka?" "Papa, ban biya sallolin da ake bi na ba." Da taimakon Nabiha ya yi alwala, ta shimfiɗa masa darduma ya tada sallah.
Cikin raka'ar ƙarshe ya yi sujjada, tun da ya yi bai kuma motsi ba har kusan na minti 10. Ganin haka ne ya sa Papa isa gare shi ya taɓa sa, kawai sai ya ga ya ɓingire ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da gaba ɗaya 'yan ɗakin suke faɗa. Cikin dauriya Papa ya taɓo shi. Ya fara taɓa shi duk wajen da ya san zai ji alamun rai a tattare da shi, babu shi, komai ya tsaya cak. Rai ya yi halin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin ƙara Nabiha ta saki ta zube ƙasa sumammiya, da gudu suka nufe ta. Bakunansu ɗauke da salati. Anty Sa'a ce ta ɗaga ta tana jijjiga ta amma ko gezau. Kafin su farga tuni jini ya gama wanke ta. A matuƙar ruɗe Anty Sa'a ta ɗaga ta. Ta yi waje da ita tana kiran dakta. Suna fita emergency suka nufa da ita, aka fara ba ta taimakon gaggawa. Ganin za ta iya mutuwa ne ya sa dole sai dai a yi mata CS. Ya sanar wa su Papa, a take ya sa hannu aka shiga da ita. A can kuwa su Nazmar sun tasa Taufik a gaba suna riskar kuka kamar ransu zai fita. Gaba ɗaya sun fice a hayyacinsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.